A Waniski Montana kenan, yaro ɗan Nijar wanda yanzu ake damawa da shi, wanda muke ganin Nijar suna aza shi a kwanti, ana so mutane su yi partager ɗinsa, saboda yanzu lokaci ne na tashin matasan Nijar. Kai ma ka shigo ciki a yi da kai, saboda wannan abu ne na ci gaban ƙasa. Wannan shekarar ta zo da sabon canji, inda za mu ga abubuwa suna ta tasowa, musamman ma ci gaba a Nijar ɗin. Wani hotuna ne da kuke gani na Waniski Montana, yaro ɗan ƙwalisa kenan wanda yake represented ɗin Nijar. Kamar yadda kuke ganin shi, yaro ne mawaƙi kuma ɗan comedy, wanda bai san shi ba, Waniski Montana kenan, yaro ɗan comedy. Amma an ban saƙo in baka, mutanen Nijar da mutanen Najeriya ma duk suna sauraron waƙoƙinka a wannan lokaci, amma akwai saƙo guda ɗaya da aka ce in dai zan yi magana da kai na isar maka. Ba na saƙo ba ne, saƙo ne na cewa za ka yi waƙa, tun da dai kana jin Hausan nan da kuma Fulatanci misali, to ka dinga haɗawa da su. Wannan saƙo ne aka ban baka, saboda Hausa da kake gani tana ɗaya daga cikin yaren da duk duniya ake jin Hausa. Babu inda ba a jin Hausa. Sai ka ga mutanenmu dai a can ko ina ne, America, UK, Germany, ko ina akwai Hausawa. So an ban saƙo na baka, saƙo maƙoƙo, gashi ni kuma na isar maka. Dinga ɗan zarzar maƙawa dai, ka dai gane dai. Ka dai ɗan sa Hausar ka, ɗan sa Fulatanci ko ya yake. Amma ba wai kawai Faransai ba, Faransai, Faransai. Eh, saƙo ne na musamman. Whisky Montana.